Bismillahir Rahmanir Rahim wa sallallahu ala nabiyil karim. Yau Juma'a 1 ga watan 6 na shekara ta 2018, wanda ya daidai da 16 ga watan Ramadan na shekara 1439, a inda ta'alikinmu na yau zai kasance akan aljani ashiki, aljani mai yi wa yarinya so na jaraba, a inda zai hana kowane ɗan adam ya aure ta, kai har ma a junansu ya hana wani aljanin ma ya aure ta.
Yau bayaninmu game da aljani ashiki, aljani ɗan ushaku, ko kuma aljani wanda yake wa mace jarabar so, yake wa yarinya jarabar so kafin aurenta, ya hana ta aure, ya kori kuma manema, kuma ya riƙa musu barazana, ko dai zai kashe su, ko zai hana su hanyar neman abincinsu, ko zai sa musu cutoci. Don a gane bambancin aljani wanda dan kansa ya zo da wanda turo shi aka yi. Wanda dan kansa ya zo da soyayya, to fa shi ma sai dai a kashe shi, ba zai tafi ba. Wanda shi ma turo shi boka yayi, shi ma to ba zai tafi ba, sai dai in kashe shi za a yi. Saboda kenan sun bambanta akan wannan turo shi aka yi, wannan dan kansa ya zo, amma sun haɗu akan kowanne ba zai tafi ba sai dai a kashe shi. Saboda haka za ga alamun aljanin da aka turo da alamun aljanin da ya zo don kansa kusan iri ɗaya ne, bambance-bambancen bayawa. Shi shaiɗanin boka turo shi aka yi saboda ya zo ya hana aure. Wani daga cikin mutane wanda ya kasance maƙiyi na yarinyar, ko maƙiyin uwar, ko maƙiyin uban, maƙiyin saurayinta wanda take so, wanda lalle lalle a kowace alama ana ganin cewa za a yi auren. To idan an samu wanda yake kin wannan auren, to sai ya je wajen boka, shi kuma boka sai ya turo wanda zai zo ya hana auren, ko ya turo waɗanda za su zo su hana. Shi ko aljani wanda ya kasance na soyayya ne, shi dan kansa yake zuwa, ba wani ne yake turo shi. Shi aljani wanda ya zo saboda soyayya yawanci za ga guda ɗaya ne, sai dai idan an sake samun wani shi ma yana santa, to kuma za su riƙa hamayya a tsakaninsu. Idan an zo suna yin magana, za ga faɗa suke a junansu, kowanne yana ƙoƙarin korar wani, ko yana ƙoƙarin kashewa wani a cikinsu, ko su zama su su suna iya zama, amma dai kowanne dan kansa ya zo, ba wani turo shi ba. Amma shi aljani wanda ake turowa yakan zama fiye da ɗaya, akan turo 100, akan turo 1000, a samu ɗaya da cikinsu ya zama shugaba, a same su maza da mata, samu wani wanda ya fi su hatsi bibanci, wanda ya fi su ƙarfi, ya zama shine shugabansu. Shi zai riƙa ba su umarni, kowanne ya gaya masa irin muguntar da zai, kowanne ya gaya masa irin cutar da zai yi. Saboda haka shi shedani wanda ya kasance dan kansa ya zo, kuma yakan zo ba tare da wani dalili ba, ya shiga jikin yarinya din a kowane lokaci. Amma shi aljani na sihiri ba za a turo shi wurin yarinya ba sai an samu wani dalili. Dalilin yakan kasance idan ta isa aure, ta data, ko kuma saboda wani mutum daga cikin mutane yana jin haushinta, baya so ta yi rayuwa kyakkyawa, ko dai yana so ta zauna dindindin har abada ba aure, ko kuma a'a baya so ne ta auruwa ne, ko kuma baya so ta yi aure a wani gida na kirki, ko baya so ta auri wani mutum wanda ya kasance ko dai mawadaci, ko wani babban mutum, ko wani mutum mai asali, ko shi wanda zai sa a turo aljanun nan, a turo shedanun nan, ya kasance yana so ne ya bakanta wa uwar rai, ko ya bakanta wa uban rai, ko kuma baya so a yi aurenta yanzu saboda akwai kannanta ko akwai 'ya'yan kishiyarta waɗanda ba a yi auren su ba, to sai ya san da za a hana auren don kar a yi aurenta wa'yancan su ji kunya. To amma idan aka dubi shi aljani wanda dan soyayya ya zo, yakan shiga jikin yarinya ne a lokacin duk da ya ga dama, a kowane lokaci na rayuwarta zai iya shiga jikinta, saboda a daidai wannan lokacin ya samu dama. Kuma yakan shiga saboda kowane irin dalili, yiwuwa ya shiga jikinta ma daga faɗo wata daga cikin mahaifiyarta, ya ga yana santa, shikenan ya ga kyakkyawa ce, ko ya yi sha'awar wata gaba daga cikin gaɓoɓinta, kawai sai ya shiga jikinta kuma a matsayin matarsa, su yi ta zance har kuma ya zo ya aure ta, shi a riyawarsa, ko ya ba ta sadakin, ko kuma ya tara 'yan uwansa aljanu a ɗaura aure. Saboda ka shi nan zaman matarsa, duk wanda ya kusance ta Zai kasance mazinaci ne, ko duk wanda ya kusance ta, wato ya kusanci matarsa sai inda ƙarfinsa ya ƙare. Irin wanda za su ce daga faɗo ta ko daga cikin mahaifiyarta ya shiga jikinta ya ga yana santa, suna da yawan gaske wanda suke zo mini. Wani zai ma ba da wata alama ya gaya uwar da ta kawo ta, ai a tambayi wannan ma'uwar, ai ta sani sanda kika haife ta a asibiti ba kin fita kin zo kin dawo ta faɗo ba daga kan gado, to ai ni nan na turo ta daga kan gado. Sai ya faɗi wata alama wacce uwar za ta iya tunowa lalle wani abu baƙo ya faru ga 'yar jaririyar da aka haifa yanzu. Wani lokacin yakan shiga jikin yarinyar ne idan mahaifiyar ta batta ita kaɗai, kamar a ce ta tafi wankan biki, wankan jego, ko kuma wata buƙatar daban, ko kuma ya shiga jikinta sanda ta tafi makaranta, makarantar zamani ko makarantar boko ko makarantar islamiyya, ko sanda take yin wasa da yara sannan ya sha'awata daga cikinsu ya zaɓe ta ya shiga jikinta, ko sanda aka aike ta saboda ta sayo wani abu ko ta karɓo wani abu daga makwabta, ko sanda take yin bacci, ko sanda ta shiga wajen wanka, ko sanda ta shiga wata biyan buƙatar ta dai ban ɗaki, ko sanda za ta yi wanka, ko sanda za ta tafi ɗebo itace ko kirare ko kara idan a karkara suke, ko sanda take yin wanka a kogi ko a rafi, ko sanda take ɗiban ruwa a rijiya, ko sanda ta tafi kasuwa, ko sanda take sayarwa da wani abu kamar tana talla kenan, ko sanda take yin kwalliya, ko sanda ta fito da wani abu na jikinta kamar gashinta ko wani abu a gurin da bai dace ba. Shi sa muke cewa lalle lalle kamar yadda za mu zo mu yi magana kan rigakafi a irin waɗannan gurare, kar mace kasance ta tuɓe tufanta sai ta yi addu'ar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce abin da zai zama shamaki ko tsakani ko katanga tsakanin tsarecin ɗan adam da shaidani shi ce bismillahi azim. In biki iya kina aisha bismillahi, bismillahi azim, bismillahi azim, ko bismillahi, ko Bismillahir rahmanir rahim. Ko sanda ya kasance aka tafi biki, taruka irin na bukukuwa ko na suna ko taro irin convention ɗin nan ko fate, ko ta saka wani turare mai kanshi ta fito kan titi. A dunkule dai aljanni na soyayya yana shiga jikin mace ne a kowane lokaci, kowane zamani na rayuwarta, kuma a kowane hali. Amma shi aljani wanda ya kasance na sihiri ne baya shiga jikin mace sai idan ta isa aure, ta kai munzali na jawo hankalin mutane. Idan wato shine Hausa take cewa idan ta data, za ga duk sanda idan yi magana aljin zai kaji ya ce ni ina jikinta ne, ba zai faɗi lokaci mai tsaho ba, ko ce ai shekara 20 nake jikinta, wato gwargwadon yawan shekarunta, ko tun tana da shekara 2 na shiga jikinta, ko tun tana da shekara 1, ko daga haihuwarta na shiga jikinta, ko tun tana da shekara 3 ko shekara 4. A irin wannan zaka ji wani yana cewa ya shiga jikinta ya aure ta, amma shi ba zai faɗi lokaci mai tsaho ba. Shi na saman ba za ka ji ya faɗi lokaci mai tsaho ba, sai ya ce ko shekara 2 ko wata 1 ko kwanaki ko shekara 3 ko 4, galibi ba zai wuce haka ba. In yayi nisa ya ce 6, amma in ya wuce haka to za ka samu cewa yarinyar ta kai shekara 30 ko fiye da haka. Don ku saboda baya shiga jikinta ko ba a turo shi ai sai ta girma. Shi ko na soyayya daga haihuwarta yakan shiga jikinta. Saboda haka shi aljani za ka samu cewa wani lokacin ba ma namiji ne wato zai zo ya so ta ɗin ba, ba namiji kaɗai zai mata jarabar so ba, a'a mace ce za ta riƙa mata jarabar so. Wata so kawai haka irin so da ƙawance, wata kuma so ita ma ya kasance ta riƙa kusantar ta kamar irin yadda namiji yake kusantar ta, kamar irin da namiji yakan kusanci mace, ita ma wannan matar ko wa'annan matan. Wani lokacin kuma 'yan mata ne yawanci zaka kuma kamar tsararta ne, wato wa'anda suke kamar shekarunsu kamar ɗaya kamar sa'annunta. Amma fa su ma fa hana ta aure za su, don za su riƙa saka ta ruwan ido, wato mijin da za ta aura sai wanda suka ga dama. Kuma su kuma har aba in za a ƙyale su, su za su zaɓa kullum, sai su riƙa yawo da hankali, wato suna yawo da hankalin mutane, su ce ai su za su zaɓa mata mijin ko ita za ta zaɓa mata mijin. Duk manemin kuma da ya fito sai sun soke shi, sai sun kawo wani dalili da ba za su aure shi ba, da ba za ta aure shi ba. Shi kuwa aljani wanda yake na sihiri baya shiga cikin magana aure, ai shi san maganan ma ba za a yi ba, saboda hanawa zai amfani da kowane irin hali ya ga ya hana wato auren. To shi ma aljani na soyayya, shi ma akwai alamun da ake gane shi ne ba aljanin sama ba ne. Ana iya bambancewa wannan alamun alamun sammu ne, ko wannan alamun alamun aljani ne wanda ya shiga jikinta na soyayya. Duk wannan za a zo wajen bincike. Idan aljani ya yi magana a ce turo ka akai ko dan kanka ka zo, idan ce dan kansa ya zo, ko kuma shi a turo ne akai, waye turo ka, wane ne, me yasa ya turo ka? Dan na hana ta aure. Shi ko menene nasa in ba ta yi auren ba? Eh, ai yana so dan ya bakanta mata rai, ko dan ya bakanta wa iyayen rai, ko dan ya bakanta wa uban rai. To haka zai faɗa. Saboda haka alamun aljani ko alamun hana aure ta fuskar aljani wanda ya kasance soyayya ta kawo shi, da aljani wanda ya kasance a turo shi aka yi hana aure, to kusan iri ɗaya ne. Don ku kowanne ba zai fita daga jikinta ba sai dai a kashe shi. Aljanin sihiri ba zai fita daga jikin mace ba sai dai a kashe shi. Aljani wanda ya kasance ya zo don kansa yana ƙaunarta, shi ma sai dai a kashe shi. Za a ga cewa lokacin da ita wacce aljani na soyayya ya zo gunta, ita ce za a ga take ƙin saurayin da kanta. Wani baya shigowa ya ƙi mata saurayi, ita ce za ta ƙi ko duk wanda ya zo neman ta za ta ƙi shi daga zuwansa tun farko, tun ba a yi nisa ba. Amma shin wacce samma aka yi mata za ta ƙi saurayin nata ne idan magana ta yi ƙarfi, ta ga alamar lalle auren za a yi ba fashi. Inda za ga wata ma sai an yi gayya, wata ma sai an raba aibi, sannan ta ce kuma lalle lalle ba ta son sa, ko wani ya soke auren. Hakanan shi ma ba zai ƙi ta ba sai idan maganar ta yi ƙarfi. Idan maganar ta yi ƙarfi sai ya ƙi ta. Idan ku ya kasance suna son juna ɗin, ba wanda ya ƙi juna, to sai a samu daga ɓangaren iyayensu wani ya ƙi abin, wani mai faɗa a ji a cikin family. In ku ya kasance su suna so, iyayensu suna so, sai ka samu wani kuma daga waje wanda ba ɗan uwansu ba ne, amma in yi magana za a yadda, to sai i soke auren. In kuma duk ba a samu haka ɗin ba, sai a samu wata cuta daga jikin ɗayansu wacce za ta hana auren. Amma ga aljanin da ya zo don kansa ya hana aure, shi wannan ba za a samu wannan alamun da na faɗa ba. Ita wacce aljani na ƙauna ko aljani na bege ko aljani na jaraba wanda yake son ta son jaraba ya shiga jikinta, to za ta kasance mai yawan fishi, kuma ba za ta karɓi wani umarni ba. Fishin nan ba wani dalili, kuma sannan ba za ta karɓi umarni ko hani daga wajen na gaba da ita ba. Ba wanda ya isa ya sa ta ta yi, ba wanda ya isa ya hana ta ta hannu, ko a makaranta ne kuwa. Haka malamai za su riƙa fama da ita, sai ta riƙa yi wa iyayenta da sauran manyan mutane da malamanta mu'amala irin mu'amalar da za ta yi da ƙawayenta, ta riƙa rashin kunya a gurinsu, mai yawa ma ta zagi uwarta ko ubanta, ko ta riƙa ƙoƙarin dukan iyayenta ko dukan wanta. Za ta yi fishi daga zarar an yi mata faɗa, an mata nasiha. Wata ma ane mata nasiha kawai sai ta faɗi, aljanu su bige ta, ko kuma idan aka dake ta aljanu su bige ta. To wannan saurayin nata aljani, ko wannan masoyiyar tata, ko masoyi ko masoyinta daga cikin mata, su ne waɗanda suke yin wannan duka. Dan me za a yi mata faɗa? Dan me za a yi wa mutuniyarsu ƙawarsu faɗa? Dan me za a yi wa budurwarsa faɗa? Ko dan me za a riƙa yi matarsa faɗa? To saboda haka sai ya sa ta yi wannan fishi ɗin, ko sai ya bige ta duk sanda irin wannan ya faru. Su ba su san dangantakar uwa da yarta ba, tunda su fa sun ɗauka duk mutane ne haka a guri ɗaya, ba wani ne uwar wani ba, ko wani ne uban wani ko wan wani ba. Saboda haka ba ruwansu, duk wanda ya dake ta to shi wannan ya zama abokin gabarsu, ko da ko an dake ta akan sallah ne, ko da an dake ta akan irin wannan rashin kunyar. Kuma har yanzu ta wani ɓangaren ku, tunda su ba uwarsu bace, shi ba ubansu ba ne, ina ruwansu da shi? Saboda sai su yi mara rashin kunya ko su yi musu rashin kunya. Kuma ba su san al'adun mutane na girmama na gaba ba, na girmama juna ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce laysa minna man lam yuwaqqir kabirana wa lam yuhras sagirana. Wanda baya girmama wato babban mu, baya tausayawa na ƙasan mu, to wannan baya da cikin musulmi. So su duk ba san wannan ba, saboda mutukacin da uwarsu ba uwarsu bace, ubansu ba ubansu ba, to ina ruwan da za su girmama su ko wani wa.
Kuma sannan ta zo duk wani abu kyakkyawa wanda ta san cewa kyakkyawa ne ana yabanta da akai, idan tana yi ko idan ta yi za a ji daɗi, to ba za ta yi shi ba. Kuma ana yi mata faɗa kansa, shikenan aljanu su zo ko kuma su ɗauke ta daga gidan ma ta ta fice. To ita ma dai kamar irin yadda muka yi bayani a baya na irin mafarke-mafarke na ban tsoro wanda shedanu irin na sihiri suke sawa, ita ma za ta riƙa yin irin waɗannan mafarkan, kamar mafarki na namiji yana zuwa gunta, kamar mafarki na jarirai, ko dai tana shayar da su, ko tana riƙe da su, ko tana goya su, mafarkin ruwa, mafarkin ana binta a guje ta kasa tserewa, tana so ta hawa ta kasa, ana binta a guje tana gudu tana gudu, kila ta same ta a wani kango, sai ga wannan mutum wanda shine dama yake santa, in za ta gudu daman ga waɗansu mata nan ya gayyato su su tsare ta, ko tana gudu kawai sai ta yi kacibis da shi, in za ta koma baya kuma ga mata su ne mata dariya, ko tana gudu din amma ta sami kanta a daji, ko ta sami kanta a wata hanya ba kowa. To duk alamu ne na cewa lallai akwai wannan masoyinta, saboda baya so ta guje shi. Mai ma wata ran ta ga cewa ana yin bikin nata, ana auren nata, kila ta haihu ma ana suna, ana yin taro, daman fishi gashi nan koyaushe, faduwar gaba ga ta nan koyaushe, bugun zuciya gashi nan koyaushe, kila ma yana fito mata a fili shi saurayin nata aljani, tana ganin sa. Kuma irin yadda na faɗa nan, ya zo yana kusantar ta duk sanda ya ga dama, duk karatun da za ta yi, duk addu'ar da za ta yi, kullum yana tare da ita. Kuma duk wanda ya ce zai wata magana ko zai mata faɗa ko zai so ta, duk wanda zai nuna mata ƙauna ko zai ba ta kyauta, to wannan ya zama abokin gabarsa. To duk irin waɗannan ita ma za ta riƙa irin waɗannan mafarkai a cikin bacci, kuma za ta riƙa ganin irin waɗannan abubuwa ido biyu. To sai abin da ya shafi tsari, lalle ya kasance ana mata addu'o'i na kariya tun daga haihuwarta, kuma ba ita kaɗai ba, har da ma yara maza. To amma dai tun da yake akan mace muke magana, wajibi ne ya kasance in dai ana son kar ta shiga wannan hali. Shi namiji fa a kore shi akwai sauƙi, yawanci bai cika jawo iyayensa abin kunya ba. Allah ta'ala ya ce wa in yau izuha bika wa zuriyataha min shaitanir rajim. Addu'a ce idan aka haifi yarinya a yi mata kiran sallah a kunne na dama, a yi mata iqama a kunnen hagu, kuma a ce inni izuha bi wa zuriyataka min shaitanir rajim, ina nema miki tsari ke da zuriyarki daga cutar shaidanu. Haka Allah ya ce ai tun daga haihuwar yaro Allah ta'ala ya nemi a yi masa addu'a ta tsarin shaidanu. Kuma a cikin Alkur'ani, littafin da ya fi kowane littafi da Allah ya taɓa saukarwa a duniya, shi kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam shi kuma ga addu'ar shi ma da yakan yi ga Hassan da Hussein, wa izu kuma bi kalimatillahi tamma min kulli shaytanin wa hama min kulli ayn lama, kamar irin yadda Ibn Abbas ya rawaito daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Haka nan kuma kariya da tsari daga shaidani, kamar yadda Annabi ya koya mana, duk sanda za ka kusanci iyalinka, in dai kana so kada shaidanu su riƙa yawo da hankalinta, su wahalar da kai, su wahalar da uwarta, su wahalar da ita lokacin aurenta, to Annabi sallallahu alaihi wasallam ce ya kace bismillahi allahumma jannibna shaytana wa jannibi shaytana ma razaqtana. Kai bismillah san da kusanci iyalinka, ce kuma Allah ka nesa ta shaydan da mu, kuma ka nesa ta shaydan da abin da zaka azuta mu da shi na ɗa ko na ya. A koya mata ladabai, ladabai irin na cin abinci, na shan abin sha, shan ruwa ne, ta sa tufafi ne. Sannan kuma a koya musu ladabai na tubewa tufa da ɗaura tufa da yin bismillah, wanda shine muka ga muku bismillah azim, da addu'o'i irin na bacci, addu'o'i na farkawa daga bacci, addu'o'i na alwala, na filfili da daddare da rana, duk irin wannan ya kasance an koya musu. Kai miji da kake so ka haifi yar da shedan ba zai wahalar da ita a rayuwarta ba, lalle ne ya kasance a daren farko lokacin da aka kawo maka amarya, lalle ya kasance ka yi addu'o'i irin na tsare ita matar da kuma tsare abin da za ta haifa. Ka ce Allahumma inni as'aluka, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam, ce Allah ni ina roƙonka alkhairaha wa khaira ma jabilta alaihi wa a'udhu bika min sharriha wa sharri ma jabilta alaihi. Allahumma barik li fiha wa qiha sharr hasidin iza hasad wa sahirin iza sahar wa makirin iza makar. Ka dafa kan Matarka da hannu, amaryarka da hannun dama, ka ce, ya Allah, ina roƙonka alkhairinta da kuma alkhairin da ka halicce ta saboda shi, ina neman ka tsare ni sharrinta da sharrin da ka halicce ta saboda shi. Allah ka yi albarka gare ni a cikinta, kuma ka kiyaye ta sharrin mai hassada idan yi hassada, da sharrin boka idan yi bokanci, matsafi idan yi tsafi, da sharri na makiri idan yi makirki. Ka faɗa haka, to insha Allah Allah ta'ala zai kare ka, ya kare matar, ya kare duk abin da za ku haifa, shedan ba zai cutar da su ba. Musannan idan dare ya yi, rana ta faɗi, a hana yara yawo bayan awa ɗaya, a ƙyale su, saboda a wannan lokacin shedanu suke fitowa su watsu a bayan ƙasa, ba sa wucewa awa ɗaya, daga awa ɗaya sai kuma su koma. To anan ana iya barin yara su fito su ci gaba da wasansu, in aikensu za a aike su. Kuma a rufe ƙofofi da dare, a ambaci sunan Allah, saboda shaidani baya iya buɗewa ƙofar da aka kulle, ko da tufani aka kulle ta aka rufe. Kuma a kikkife abubuwa na shan ruwa, a rufe randuna, kuma duk sanda za a ɗin a ce bismillahi. Duk wani abu wanda ya kasance mazubi ne a rufe shi, a ambaci Allah. Ko da wani abu za a saka, ko da wani tsinke ne, ko da wani kara ne, ko wani itace za a saka, ko wata roba da za ta ginda, ko ƙwarya ko kwano ba a rufe shi ba, aka saka wani abu a bakinsa, to shaidan ba zai iya buɗewa wannan ya ɗauke wannan ya iya ɓata wannan mazubin ba. Kuma ƙofar gida ko da ba ƙyaure aka sa ba, ko wani kara aka gindaya, to shaidan ba zai iya shigowa ba. A turawa mata musulmi yake cewa shi shaidan baya iya aikuncewa ko ya iya buɗe irin roban nan da aka zuba ruwa, ba zai iya buɗe abin da aka maɗaurin abu ya ce kunce ba, ba zai iya ba. Kuma baya iya buɗewa ƙofa da aka kulle, kamar irin yadda baya buɗewa wani muzubi, wata ƙwarya, wata tukunya da aka rufe, ba zai iya buɗewa ba. To shi ko yadda ake yin dai maganin, akwai maganin irin wannan matsala ta hana auren aljani wanda ya kasance ashiki, wanda ya kasance masoyi wanda yake wa yarinya son jaraba. Hanyar magance shi daban ne. Sannan kuma akwai ruqiyya wacce ake yi wanda zai kasance dole ya magana kuma a fidda shi. Shi baya fita sai dai a ƙone shi, amma mu a nan dole suke tafiya da na sihirin da kuma shi na ƙauna ɗin, don sun san in sun zauna mutuwar zafi. Kuma mukan koya musu, idan da kana jin tsoro in ka tafi ko ba za ka iya rayuwa ba, ko in ka tafi wanda ya turo ka zai kashe ka, ga yadda za ka yi, ga yadda za ka yi. Saboda ga shehunan malamai nan a zaune na aljanu a wajenmu, ga sarkin aljanu, sai idan wajen su kake so koma ga shi nan, idan wajen malamai za ka shiga makaranta a sunan, wayansu shehune da za su yi ma tarbiyya ga sunan, amma ba za su karɓe ka ba sai sun jarraba ka. To sannan kuma daga baya mu bayar da rigakafi wanda har abada ba za su sake dawa ba, ba ta sake shiga irin wannan halin ba. Mu ba da abin da zai toshe ƙofofin jikinta, irin yadda babu wani aljini da zai samu kuma kafar shiga nan gaba. Wallahu a'lam.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.